Insha Allah ta'ala ina so mu yi magana ne akan abubuwa da suka shafi maganan rauni irin na ido wanda yake shafar mutane da dama, kuma kaga abubuwa suna ta faruwa. Akwai rauni irin na ido wanda yake zaka ga zahiri abu ne wanda wato manyan shekaru yake kawowa, yau da gobe take kawo shi, kuma wato ba makawa in dai ba wani abu na Allah ba, in mutum ya yi manyan shekaru ya sami irin wannan, kamar irin su yana ido din haka, ko kuma wani lokaci hawan jini irin na ido, wani lokaci ko wato abin da ake ce ma gira da sauran makamantan wannan. To ina so in mana magana akan abubuwa kamar guda biyu zuwa uku. Abu na farko dai, magana manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, wanda yake magana ce amma ta haɗe da manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabbata a gare shi yake cewa: "Alaikum bil ismid fa innahu munbitun lil sha'r wa muzhibun lil qadar wa musfatun lil basar." Ina umurta ku da ku yi riko da ismid, don shi wato muzhibun lil qadar, yana tafiyar da cututtuka irin na ido, wa munbitun lil sha'r, kuma yana tsirar da gashin gira irin ta ido, wato ma'ana ga masu sa shi don kwalliya, maza ko mata, don ya kyautata masu gashin gira ido ta sama da kuma makyaftai na ido, to yana zama haka. Sannan kuma musfatul lil basar, kuma yana ƙara wanke ido, yana ƙara fiddo gani. Wannan abin muna da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan sha'anin ido, magana magamiya. Hadisin nan ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ruwa Imam Tirmidhi, ruwa Imam Tirmidhi ne, da irin abubuwan da kuma shi hadisin nan ya taro na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shafa kwallin ismid, yana shafa shi ne wato mara, yakan shafa shi sau ɗaya a wannan ido, kuma da na dama yake farawa, sannan ya ƙare da na hagu. Wani lokaci sallallahu alaihi wasallam yakan shafa sau uku uku, ya shafa sau uku nan, sau uku nan, lokaci guda ta shafawa har ya shafa sau uku a haka. Ko kuma ya fara da na dama, ya shafa sau ɗaya nan, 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 ya koma sau ɗaya kenan, ya ƙare da na hagu. A cikin shafawa nan, shafawa nan, ya zama ya shafa sau uku a nan, ya shafa sau uku a nan kenan, wato lokaci guda ya tafiyar da su. To kuma shi ismit ɗin dai, wato bayan shafawa da ake mashi irin wannan, kuma ana samun kyakkyawar fa'ida a cikin shafa shin, to kuma ana amfani da shi ta hanyar samun ruwan sama mai kyau ko ruwan Zamzam mai kyau, ko a haɗa duka biyun. Ma'ana ana samun wato kaman ka samu ruwan sama ɗin, sai a samu ismid, sai a zazzage shi, a zuba shi a wato wani ɗan mazubi ko takarda ko kwano, a raba shi biyar. In aka raba shi biyar, sai a ɗauki kashi ɗaya, sai a samu wato ‘yar kwalba mai kyau, sai a zuba ruwan sama da ruwan Zamzam mai tsafta wanda aka tabbatar da cewa tsaftattu ne, sai kuma a ɗauko wannan kashi 1 bisa 5 ɗin ismid ɗin, sai a zuba cikin wannan wato ruwan haɗin ruwan sama da na Zamzam ɗin, ko kuma ruwan Zamzam ɗin kaɗai in shi ya samu, ko ruwan saman kaɗai in shi ya samu. In ko an samu haɗawa, masha Allahu barakallah. To sai a haɗa su a haka. In aka haɗa su a haka, sai a bar shi ya kwana jiƙe, ko ya ɗauki waɗansu awoyi masu yawa da ba za su kasa kai awa 6 ba. In ya jiƙa aka kakkaɗa shi, sai a samu abin tacewa, sai a tace shi da kyau, sai a samu durofa irin ta ciwon ido. In aka samu durofa, sai a zuba shi a ciki. Idan aka zuba shi a ciki, to shi kenan, sai a yi ƙoƙarin karanta masa Fatiha, Ayatul Kursi, Ƙul huwallahu, Falaki, Nasi, a tofa a ciki. To in aka tofa a ciki, to shi kenan, sai a riƙa dropping nashi a ido. Wato idan mutum zai kwanta, sai ya ɗaga ido, sai ya ɗiga sau ɗaya ko sau uku a wannan ido, ya ɗaga ya sa sau ɗaya ko sau uku a wannan ido, sannan sai ya kwanta bacci. Idan zai tashi bacci, misali a ce yana tashi ƙarfe 4, to sai ya tashi tun wajen 3:30, sai ya sake kuma ɗigawa sau ɗaya ko sau uku a kowane ido, sai ya ɗan kwanta jim, don kada ya je yana ɗigawa kuma ya kwanta ya yi alwala. To in yi alwala zai zama kuma zai sa ruwa, ta ya zama tasirin nashi a idon ya ragu. Kamata in ya sake, in ya sa na safe, sai ya koma ya yi jim haka. Idan bai samu sa na safe ba lokacin tashin asuba, sai ya bari Sai ya yi sallah asuba, ya dawo, ya gama azkar nashi, zai kwanta lokacin, to sai ya kuma ɗiɗɗiga shi haka, sai ya ɗan kwanta, musamman ko da ba al'adarsa bane ba kwanciya, to ya zama zai ɗan kwanta ya jim na minti 30 ko awa dalilin wannan ɗiga maganin. To in aka ci gaba da yin haka, insha Allahu ta'ala, lalurori irin na ido ba ɗaya ba, ba biyu ba. Shi yasa ma'aiki ya ce wato wa muzhibul lil qadar, wato wannan ƙadar ɗin nan wato ta ɗauki a kowane irin ƙadar, ai wato an sa ta ba alif da lam, na kira ce, wato kowane irin nau'in cututtuka na ido, irin su cataract, irin su glaucoma, irin su wannan abin nan hypertension na ido da sauran lalurori duk ma in ba wannan ma'aiki ya faɗa cewa yana iya zama kwalliya, ya zama yana fitar da wato gashin gida ido ya yi kyau da sauransu. To abu ne wanda ya kamata mu riƙe shi ƙwarar gaske a matsayin sunna, kuma mu samu wato fallar da ke ciki. Bayan wannan, akwai ɗan abin da nake so in yi bayani na yadda wato ismit ɗin nan 'yan kasuwa sun shiga ciki sun ɓata shi ƙwarar gaske. Sai an yi da gaske sosai. Akwai wanda ba shi da kyau, a riƙa lura a tabbatar da cewa ismit ɗin za a yi amfani da shi mai kyau ne, don ana kuka da waɗansu nau'in ismit ɗin. Ƙaranci dai da ake a gane ismit mai kyau shine wato a samu takarda, a zazzage shi a cikin takarda, a samu kura ƙarfe ko abin da ake ce ma magana, a ɗan goga shi haka ta baya. In an ga wato maganan nan tana ɗaukar wannan ismit, to ba mai kyau bane ba. In ko ba ta ɗaukar shi, to shikenan, ya cika sunan shi na ismit, sai a yi riko da shi, a riƙa amfani da shi a matsayin magani na ciwon ido. Allah ta'ala ya mana tawfiƙi, ya samu dace. Wasalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.